Bismillahirrahmanirrahim. Mugun furuci kashi na shida. Alƙali ya dubi Habib ya ce, "An baka dama." Juyawa Habib ya kalli jama'a ya ce, "Ina Isa direba? Idan yana kusa ya fito." Ba tare da ɓata lokaci ba sai gashi ya fito. Habib ya ce, "Isa, za mu so ka faɗa ma kotu ko akwai wani abu ko shaidar da zaka iya bayarwa a yanzu akan abin da ya faru?" Isa direba ya ce, "Sunana Isa, kuma ni direba ne a gidan Alhaji Muhammad. Shaidar da na zo badawa ita ce lokacin da abin ya faru muna tare da Alhaji. Ya bige ita yarinyar ne, kuma sai da na ce mishi kada ya bige ta, amma sai da ya bige ta." Alƙali ya ce, "Kana direba? Me ya haɗa shi Alhajin da driving?" Nan Isa ya kama zara idanuwa, kana ya ce, Ai lokacin ni kaina ne yake ciwo, shi yasa ya amshi tuƙin." Alƙali ya yi 'yan rubuce-rubuce, kana ya kalli Alhaji Muhammad ya ce, "Alhaji Muhammad, haka aka yi tsakaninka da Isa direba?" Alhaji Muhammad ya ce, "Kusan hakan muka yi, amma lokacin shi ke tuƙa motar. Wucewar motar ya ce min kanshi yana ciwo, bayan kuma lafiya ƙalau muka taho da shi. Kuma batun da ya ce wai ya ce min kar na kashe ta, ya mai shari'a, ina so ka tambaye shi tsakanin shi da Allah in mun yi wannan maganar. Kuma ni abin da na lura shine ya taka min giya da ƙarfin shi ne wallahi." Wata uwar zufa ce ta shatato wa Isa, gaban shi ya kama faɗuwa. Na alƙali ya kalli Isa ya ce, "To kai Isa, ka ji tsakaninka da Allah ka ce mishi haka?" Isa ya ce, "Wallahi mun yi haka da shi, ya mai shari'a." Na alƙali ya yi ‘yan rubuce-rubuce, kana ya ɗago ya ce, "Wannan kotu mai adalci ta ji bayani daga bakin kowa kuma ta gamsu. Sai dai za a ɗage wannan shari'a har zuwa nan da 5 ga watan 2. Kuma kotu na buƙatar lauyan da zai kare shi Alhaji Muhammad ɗin. Za a ci gaba da tsare shi, babu batun beli. Shi ma Isa direba, kotu na buƙatar 'yan sanda su bincike shi." Nan ya buga guduma alamun an tashi. Alƙali ya tattara kayan shi ya fice a kotun. Kotu ta cika da hayaniya, shi kuwa Alhaji Lukman da Alhaji Bala ba haka suka so ba. Sun so a ce yau an yanke hukunci, amma ai a kwana a tashi babu wuya. Nan suka bar kotun da ransa a ɓace. Shi kuwa Barista Habib da sauri ya bar kotun don jin yadda mutane suka fara zagin shi. Hakan ya sa kan shi ya fara jujjuyawa. Hisham kuwa a fusace ya bi bayan shi. Ko da Habib ya hau mota ma hawaye ne kawai yake bin fuskar shi cikin wani irin tuƙi, zuciyar shi na wani irin zafi da take yi mishi. Da ƙyar da ya kai gida a wani mahaukacin gudu. Wani mugun hon ya saki. Da sauri mai gadi ya zo ya buɗe mishi gate, ya danna motar da ƙarfi, ko parking bai gama yi ba ya fito da gudu ya nufi ɗakin shi. Kulle ƙofar ya faɗa kan gado, wani irin kuka ya saki kamar wani ƙaramin yaro, ya ce, "Na shiga uku na, wai me yake faruwa da ni ne? Me na aikata wa daddy na haka? Me yasa hakan yake faruwa da ni?" Ya ida maganar da wani irin kuka. A fusace Hisham ya shigo falon, murɗe ƙofar ɗakin Habib ya ji ta a rufe. Da ƙarfi ya ce, "Habib, Habib, buɗe ƙofar nan." Jin shirin ya ƙara da cewa, "Na faɗa maka ka buɗe ƙofar nan in ba so kake na karya ta ba." ‘Yan uwan Hajiya ne suka shigo gidan. Ɓangaren ɗakin da Hajiya suke nan suka shiga, samun ta suka yi tana kuka. Hajiya Badariya ta ce, "Wallahi Fadila, ban san asararren ɗa kika haifa ba sai yanzu. Wallahi Habib ya yi asara duniya da lahira." Hajiya Saude ta ce, "Ke ni fa ina ga Habib haukacewa yi, don wallahi abin da ya yi mai hankali ba zai taɓa yin shi ba. A ce mutum ya ɗauki ɗawainiyar ka har ka kawo wannan matsayin, amma a ce ka kasa taimakon shi." Hajiya Umma da ta buga uban tagumi tunda suka shigo bata ce komai ba, ta ce, "Kai jama'a, wai haka Habib ya koma dama? Wallahi da na san irin takaicin da zan kwasa kenan da ban je ba. Ai Fadila, ki gode ma Allah da yasa baki kalli shari'an nan ba, da ina ji zuciyarki sai ta fito waje ta buga ma saboda takaici." Hajiya Badariya ta ce, "Yau ni kin ji yadda zuciyata take bugawan ne? Wallahi kamar ta faɗo nake ji. Kai ni yau Habib ya bani mamaki." Kuka Hajiya Fadila ta ƙara rushewa da shi, ta ce, "Dan Allah ya isa haka, ku bari na ji da abin da yake damuna." Sallamar Hisham suka ji. Hajiya ce ta amsa masa. Hisham ya samu waje ya zauna ya ce, "Dan Allah Hajiya, ku yi haƙuri da abin da Habib ya yi. Wallahi ba a cikin hayyacin shi yake ba." Hajiya Fadila nuna ƙofa ta yi ta ce, "Hisham, tashi ka bar nan. Ai duk hankalin ku ɗaya da shi, duk munafurcin da yake kullawa tare kuke kulla shi kai da shi. Zaka wani zo min nan sumi sumi, tashi to ka bani waje," ta faɗa cikin tsawa. Cikin sanyin jiki Hisham ya tashi yana kiran ayi haƙuri dan Allah, sannan ya bar ɗakin. Hajiya Badariya ta ja tsaki ta ce, "Aikin banza kawai. Kin ga Fadila, ba wai kuka zaki zauna yi ba, mafita ya kamata ki nema in dai kina son mijinki." Bangaren Alhaji Lukman kuwa tafiya suka yi a mota shi da Hajiya Mariya da Alhaji Bala.
Alhaji Lukman ya ce, ya kuka ga wasan nawa? Duk da dai aikin bai tafi yadda ake so ba, amma da alama ai za a yi nasara. Wata dariya Alhaji Bala ya ce, gaskiya Lukman ka iya lalata. To wani abin da yake ta bani mamaki, ran nan ka ce mun baban ku ɗaya da shi Alhaji Muhammad ɗin. To ta ya kuka zama haka ne? Wata dariya ya ce kana ya ce, yau dai bari na baku labari da ma ita kanta Hajiyar dama ta ishe ni da son ta ji me yake faruwa. A can baya kaɗan, Alhaji Muktar shahararren ɗan kasuwa ne, yana safarar man fetur da takin shinkafa da manja da komai dai da yake na masarufi. Ya tara kuɗin da ko shi kanshi bai san iya adadinsu ba. Matan shi biyu, Hajiya Binta da Hajiya Sakina. Hajiya Binta ita ce uwar gida. Shekararsa 6 da aure, amma ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Hakan yasa Alhaji Muktar ya auro Hajiya Sakina. Shekara guda ta haifa mishi ɗa namiji wanda ya ci sunan mahaifin shi Muhammad. Sosai Alhaji Muktar ya ɗauki son duniya ya ɗaura ma Muhammad. Hakan ba ƙaramin baƙanta ran Hajiya Binta yayi ba. Tana tunanin duk dukiyar Alhaji za ta koma ga Alhaji, za ta koma ga Hajiya Sakina. Shi yasa ta shiga tashin hankali, sannan kuma ta koma bin yawon malamai da bokaye. Amma duk inda ta je za a ce mata ba za ta haihu ba. Ta sha wahala sosai, da ƙyar ta samu boka ɗaya ya ce da ita zai taimaka mata, amma sai dai cikin aljani zai turo ya sa matar shi, kuma sai dai zai aiko mata aljanin. Akwai aljanin da zai turo ya taimaka mata, kuma za ta haifi ɗa marar jin magana, kuma in dai tana so ta ci kuɗin Alhaji to yaron shine zai kashe Alhajin da hannun shi. Haka Hajiya Binta ta yarda. Bayan shekara ɗaya Hajiya Binta ta haifi ɗanta ya ci sunan Lukman. Duk irin murnar da haihuwar da Alhaji Muktar ya yi, san bai je yana son ɗan ba ko kaɗan, murnar ba wani sosai ya yi ta ba. Hakan ya sa Hajiya Binta ƙara tsanar Muhammad da uwarsa. Muhammad na ta shekara 6, shi kuma Lukman 4. Allah ya yi ma Hajiya Sakina rasuwa. Kuma kisan Hajiya Binta ita ce silar shi. Bayan shekara ɗaya da mutuwar ita ma Hajiya Binta ta mutu wajen zuwa wurin boka don ya kashe mata Mahmud. Motar ta yi hatsari da ita ta mutu. Haka Muhammad da Lukman ke rayuwa cike da rashin jituwa. Lukman baya ƙaunar Muhammad ko kaɗan, kuma kullum huɗubar Hajiya Binta shi yake tunawa na inda yana so su ji daɗin rayuwa sai sun kashe Alhaji Muktar da Muhammad. To har dai ta bar duniya burinta bai cika ba, haka shi ma Lukman ya taso da wannan burin. Yana da shekara 15 ya fara tunanin ya sa ma Alhaji Muktar maganin ɓera a abinci. Haka kuwa aka yi, ya zuba mishi har ya ci ya mutu. Da yake Muhammad tun yana ƙarami yaro ne mai hankali, hakan yasa ko da yaushe yake jan Lukman a jiki. Yana so su gudu tare su tsira tare tunda ba su da iyaye a yanzu. Amma shi Lukman sam baya cikin tsarin shi hakan. Kullum cikin cutarwa yake ga Muhammad. Tun yana ɗan shekara 20 cif a duniya ya fara biye-biyen bokaye, har ya samu wani boka ya ce mishi Muhammad ba su da ikon kashe shi yanzu, amma in dai so yake ya ci dukiya shi kaɗai to sai dai a yi mishi kurciya ya bar garin ko ƙasar, ya manta da kowa da komai da ya sani a rayuwar shi. To hakan ne kawai zai sa ya samu abin da yake nema. To hakan ne ya faru, Muhammad ya tashi bai lula ko ina ba sai garin Katsina. A nan ya fara rayuwa, yau daɗi gobe babu, har ya zama yaron wani mai shago. Daga nan har ya ja jarin ƙarshe, har ya zama ɗan kasuwa sosai sosai da sosai. Mai shagon da Muhammad wanda Muhammad yake matsaran shago shi ya zama uban gidan shi. Tunda ya ga shi mai riƙon amana ne, sai ya bashi yar shi Fadila ya aura. Daga nan arziki ya fara yi mishi sallama ta ko'ina. Ga kyau da Allah ya yi mishi, Habib har ya faɗa harkar siyasa kuma. Shi kuma Lukman bayan ga kyautar ɗa da Allah ya yi mishi na Habib, wanda har ya faɗa harkar siyasa. Shi kuma Lukman bayan barin Muhammad gida sai duniya ta zama mishi sabuwa. Watayawa kawai yake yi, kuɗi 'yan mata kawai ke cin kuɗin shi da abokan banza. Cin kuɗin kawai suke yi har sai da kuɗi suka fara kasawa. Kana ya ɗan fara sana'ar sai da tabar wiwi da koken. Daga nan ya dawo Najeriya da zama, yana ci gaba da haramtacciyar sana'ar shi a ɓoye. Har ya gama da Hajiya Mariya suka gama tambaɗewar su. Kana daga baya suka yi aure. Bayan shekara 5 da auren su suka gane ba su haihuwa, nan dai ita Hajiya Mariya ta matsa mishi akan dole sai dai su je gidan marayu su ɗauko yaro, dan ita gaskiya tana son ɗa ko ɗiya. To da yake yana son ta, shi yasa suka je suka ɗauko Salma, kuma babu wanda ya yi tunanin ba 'yarsu bace ba. Da a Kano ne suke, amma Salma na cika shekara 15 suka dawo Katsina da zama. Ana haka ya fara ganin fastocin Alhaji Muhammad na son kujerar ciyaman. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, domin shi har ya mamanta da wani Muhammad a rayuwar shi. Dan yasa aka yi mishi binciken komai game da family ɗin Alhaji Muhammad. Ai kuwa ya lashe takobin wannan karan sai ya ga bayan shi, shi ma sai ya shiga harkar siyasar. To dama tun farkon dawowar su Katsina Habib ya ga Salma, ya ji duk duniya babu wacce yake so in ba ita ba. Shi kuma Alhaji Muhammad ya yi alkawarin ba ma ɗan shi ƙwaya ɗaya tak a duniya farin ciki. Wannan dalilin shine dalilin da Alhaji Muhammad ya je gidan Alhaji Lukman har ya yi wannan mugun furuci ga Salma. Bayan da Alhaji Lukman ya gama basu tarihin rayuwarsu, ya ɗaura da faɗin, "Ai ni wallahi ƙiyayyen Muhammad a cikin jini na take a duniya. In na ga bai daina numfashi ba, to burina ba zai taɓa cika ba." Ajiyar zuciya Hajiya Mariya ta yi ta ce, "Ni kuwa wallahi duk jikina ya yi sanyi. Gaskiya Alhaji, ina ƙara jinjina rashin imaninka." Wani kallo Alhaji Lukman ya bi ta da shi ya ce, "Kin ga, ke fa matsalar ki kenan dama, wallahi ba abin da za a yi da ke baki kawo wa mutum kwafsu a ciki ba." Ya ja wani dogon tsaki tare da jan motar suka yi gaba. Zaune suke suna firar da Ammi. Minal ta ce, "Kai Ammi, wallahi duniya ba gaskiya. Wani posting nake gani ɗazu, wai an kashe wata yarinya da aka yi garkuwa da ita. Kuma fa malamin makarantar su ne." Amma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai wannan duniya, malamin makarantar su fa kika ce?" Minal ta ce, "Wallahi kuwa Ammi, baki gani ba, gwanin ban tausayi ma abin." Amma ta ce, "To Allah ya kyauta, Allah ya tsara na gaba. Allah ya ci gaba da tona musu asiri, mu kuma Allah ya shiga al'amarin mu. Amin," Minal ta ce. Kana suka ci gaba da firarsu. Sakon message ne ya shigo wayarta, dubawa ta yi ta ga sako ne. Ba tare da ta karanta ba kawai ta aje wayar. Sai wajen 10 saura ta yi ma Amma sai da safe ta shiga ɗakinta. Bayan ta kammala dukkan abin da za ta yi, ta haye gado tare da kashe gulob, ta shige cikin bargo. Wayar da ta fara dubawa sai ta tuna da message ɗin ɗazu da aka turo mata. Buɗewa ta yi ta ga baƙuwar namba ce, amma duk da haka rubutun da ke ciki ya ja ra'ayinta sosai. Sau uku tana nanata karanta saƙon. Ga abin da aka rubuta: "Barista Minal, don Allah ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki, ki zo ki fitar da bawan Allah nan daga ibtila'in da ya faɗa. Don Allah. Ni zuciyata ta kasa yin hakan. Ana tuhumar shi ne da laifin kisa bayan na san ba zai taɓa aikata hakan ba." Ɗan guntun message ɗin da aka yi mata kenan wanda ya kasa barin tunaninta. Abin da ya bata mamaki, to waye wannan? Me yasa ba za a tunkare ta kai tsaye ba? Bata karasa tunanin ba message ya ƙara shigowa wayar tata. Wannan karon kuma cewa yayi, "Barista, ki dubi girman Allah, kada ki ɗauki maganar da nake miki da wasa ko rainin hankali. Bani da wani zaɓi da ya wuce na faɗa miki ta message. Bakina ba zai iya faɗawa ba, ya min nauyi. Za a ƙara zaman kotu 5 ga watan 2 a babbar kotun nan ta jihar Katsina. Na san kila kin ji labarin Alhaji Muhammad, ɗan takarar kujerar ciyaman, wanda aka ce ya kashe ɗiyar gidan Alhaji Lukman. Dan Allah ki tsaya ki binciko asalin gaskiyar da yake abin da yake faruwa." Sakon ya matuƙar girgiza ta. Ai kuwa nan take ta kira namba, amma ba ta shiga nambar. Ƙawarta Jidda ta kira. Bayan sun gaisa take tambayar ta ko ta ji labarin abin da yake faruwa a cikin garin Katsina na kashe diyar Alhaji Lukman. Jidda ta ce, "Eh, tabbas na ji labari. Dan ke ba hawa midiya kike yi sosai ba, amma ai a kwana biyun nan labarin da ake ta yaɗawa kenan. To ke me ya haɗin ki da shari'ar ne? Ai ƙara a yanke mishi hukuncin daidai da abin da ya aikata wallahi." Ajiyar zuciya Minal ta sauke, har a ranta ta ji tana so ta taimaki wannan bawan Allah. To amma ta ina za ta fara? Jidda na kiran "Hello, ba fa na jinki," yasa ta yi gyaran murya nan ta faɗa mata message ɗin da aka turo mata. Jidda ta ce, "Tab, ki ji wani rainin hankali. Ki yanzu sai ki kwasa tun daga nan Kaduna har zuwa Katsina akan shari'ar da baki san gaskiyarta ba." Minal ta ce, "Jidda, wallahi zuciyata tana faɗa min na je da taimaka masa. Dama gashi kwana biyu ina fama da wani irin mafarkin wani mutum ya durƙusa a gabana yana roƙona. Ke har ya kai bana son na kwanta, saboda da zarar na kwanta sai na yi wannan mafarkin. Don haka zan faɗa ma Ammi, duk abin da ta ce haka za a yi." Jidda ta ce, "To shikenan, Allah ya sa mu ji alheri." Minal ta ce, "Amin." Kusan raba dare ta yi tana kiran lambar amma a kashe. Gashi duk bayan minti 30 sai an mata message an ce, "Dan Allah ki taimaka Minal." Sai wajen asuba ta samu bacci ya ɗauke ta saboda ta kwana da tunanin abin aranta. Washe gari ta kama weekend ne, babu inda za ta je, shi yasa ta sha baccinta bata samu ta yi wanda bata samu ta yi jiya ba. Sai wajen 10 ta farka, bayan ta yi wanka ta fito ta.
Ta shirya cikin ɗinkin doguwar riga, ta yi kyau sosai. Don kuwa Minal kyakkyawa ce tubarkalla. Zuwa dai suka gaisa da Ammi, kana ta ɗauki break ɗinta. Bayan ta gama ta fito ta samu Ammi. Bata ɓoye mata komai ba, ta faɗa mata. Ita ma Ammi ta ji tausayin Alhaji Muhammad ya kama ta a nan take. Sai ta ce ma Minal, "Ai kuwa na baki izinin ki je Katsina Minal. Shi mai gaskiya yana tare da Allah. Insha Allahu inda yana da gaskiya za ta fito. Kuma ni dai kamar kullum shawarar da zan baki ita ce ki tsaya a matsayinki na marainiya. Ki tsaya a faɗar gaskiyarki, kada wata dukiya ta ruɗe ki ki ɓoye gaskiya. Domin kuwa ita ƙarya fure take ba ta ‘'ya'ya. Ki ji tsoron Allah a dukkan lamuran ki Minal." Sosai jikin Minal yayi sanyi, kuma ta yi ma Amma alƙawarin za ta tsaya tsayin daka akan gaskiyarta, za kuma ta kare mutuncinta. Sai Amma ta ce, "In kin je Katsinar to a ina zaki kwana?" Nan Minal ta yi tunani, kana ta ce, "Akwai wata abokiyar aikinmu da anan take yanzu. Da anan take, yanzu kuma sun koma Katsina, kuma gaskiya tana da kirki sosai. Dan ba tun yanzu ba na faɗa mata zan zo. Kin ga har ta taimaka min tunda za ta fi, kin ga har za ta taimaka min ba tunda har ta fi ni sanin garin aiko." Sosai Amma ta yarda da batun na Minal kuma ta yi mata fatan alheri. Minal ta ce gobe tun wajen ƙarfe 8 za ta wuce saboda ta isa a kan lokaci. Nan dai suka ci gaba da jajanta lamarin, kuma sannan ta shiga Facebook da sauran media ta ga yadda ake ta posting ɗin abin. Jama'a da yawa suna faɗin ba su yarda ba, da gangan ya kashe ta. A ranar Minal ta samu ta yi duk abubuwan da take buƙata na daga ɓangaren aikinta, har da sallamar Ammi kuma. Kana ta samo mata mai aikin da za ta ringa taya ta zama kamun ta dawo. Washe gari tun 9 Minal ta ɗaga zuwa Katsina ta dukka ɗakin kara. Masu saurare, to anan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.